Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 11 ga watan 11 miladiya 2023. Muna wannan gari mai sirri mai albarka, garin mutane masoya Allah kuma masoya manzan Allah, kuma garin mutane masoya Maulana Shehu Ahmadu Tijjani, kuma garin mutane masoya Maulana Shehu Ibrahim Inyass, wanda wannan taron, kamar da nake faɗa a kullum, shi Shehu Ibrahim yare ne gwargwadon yadda ka fahimta. Dan ka je garin Shehu Ibrahim, za ka gane Shehu Ibrahim yana gari. Taron wannan al'umma, Shehu ne ya koro su. Shi Shehu, duk wayanka, inda wayo za ka ci, to sai gama wayanka ba ka samu Shehu Ibrahim ba. Imani ne yake ba da Shehu Ibrahim, ko ba yawan karatu ko yawan ilimi ko wata zalaka ba, amma ba a hana ba, karatu gaskiya ne. Dan Shehu Ibrahim ya ce wa kullu shar'atul ilahi muhkima fal ilmu umri hu imamul amali kama ata anta khairur rusul, kamar yadda ya faɗa a Ruhul Adab. Amma magana ta gaskiya, duk karatu, duk kaza, muna ganin mutane suna da wayo kala kala, sun kasa sallama shi Ibrahim. Duk mutumin da bai sallama shi Ibrahim da zuciyarsa kulliya ba, ba zai ci arzikin faida ba. Sai dai mutum ya tafi bibibi a guri guda. Sallamawa ce, kuma yadda shi ma Tijjani ke cewa salliman tasalam wa illa taltaqi su al-himani. Faida ba wayo ce ba, baiwa ce ta Allah. Saboda haka duk mai hankali ɗan Tijaniya, ɗan faida, ko zo wannan gari na Alhazawa. Daman daga jin Alhazawa, masu zuwa aikin haji fa kenan, wanda suke ta zuwa aikin haji, suna aikin haji, su ne Alhazawa. In kana so ka kamo su a bana, sai ka cike miliyan 5. Eh, ai tabbatin ma sai aka biya miliyan 4.5. Kaga ba san wanda abin zai kare ba. Saboda haka lalle mu gode wa Allah, ƴan uwa. Maulidi guri ne na karanta tarihin manzon Allah, ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah, ya ƙara mana kwaikwayon manzon Allah, kamar yadda Sheikh Muhammad Al-Arabi ya bayani. Kuma akwai malamai da yawa a nan, ba kawai ta za a yi ga khalifa mai gayya mai aiki da irin su zai ma taso kulkul da sauran ƴan uwa, wanda kowa babba ne saboda kowa bakon manzan Allah. Saboda haka dagar maulidi guri ne na a haddasar da al'umma manzan Allah tarihin annabi, saboda san manzan Allah shi koyi. Allah ya kawo harfa tabi'i da cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Koyi da manzan Allah a ciki samun yardar Allah da samun yardar ranar gidan lahira. Allah ya ta'aqubin wannan aya, ya ce wanda duk zai koyi da manzon Allah ya ambaci Allah da yawa, saboda ambatan Allah nan da aka yi yanzu ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kololuwa a hadisai ingantattu da yawa. Sai da Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhkurullah fi jami'i ahyani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ambatan Allah a gaba ɗayan lokacinsa. Shi manzo Allah halin Allah, halin manzon Allah, halin manzon Allah, halin Allah. Kana khuluquhur rahman, halin manzon Allah, halin Allah. Sai Ibrahim yana cikin kalami inda wasu ilahi wa fihi sawa'un muqsirun wa aquran min kadhalika awsaful amin لأنه كأوصافه من دون فرق ولا ميز، من دون فرق ولا ميز. Kaga zikirin Allah shine ƙololon sunan manzon Allah. Shi sa waɗanda ko sun karɓi musulunci, in dai ban sai gidan imani ba, ba za ka samu wasu ayyukan suke, amma wala yadhkuruna Allah illa qalila, sai ɗan kaɗan. Saboda haka ƴan uwa, mun yi sardin Faidul Ahmadi wasu shekaru da suka wuce Muka zo gurin haihuwar manzo Allah a gurguje. To yanzu a gurgujen dai kuma dai da aka haifi manzon Allah da sujada ya zo. Da sujada ya zo kuma ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya atishawa, annabin ɗin jariri ya atishawa ya ce alhamdulillah. Samma tadwul amlaku ibu wa ba'aduhu wa shafanna bi qawliha ash-shifa'u. Ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya gode wa Allah, mala'iku sai kaide shi. Sayyida Safiya ‘yar Abdul Muttalib ta ce na zo da aka haifi Muhammadu Rasulullahi na ga alamomi da dama. Kaɗan daga cikin abin da ta za mu faɗa abin da ta gani, ta ce ta yi nufin ta wanke manzon Allah, sai ta ji magana ba daga gabar ba, ba daga yamma ba, ba daga kudu ba, ba daga ko'ina. Ane mata hatif, ana cewa ya Safiya, la ta ti'ibi nafsaki, ke Safiya, kada ki wahalar da kanki, mun fitar da shi tsarkakakke mai tsarki, tsahirun madahuri kenan manzon Allah, kamar yadda yake sadiqun masduqun sidiqun. Manzon Allah ya zo da suna na sadiq fa'il, ya zo da suna almasduqu ibra maf'uli, ismul maf'ul. Kai manzon Allah ya zo da suna masdari sidiqun. To annabi tsarkakakke ya zo. Tace ta duba ta ga namiji aka haifa ko mace aka haifa, sai ta gan shi maktun, an ya zo da kubunansa, ana kiran cewa shahi. Haka annabi ya zo, kun fa kuni ce ta masa ɓangaren kafaɗarsa, ɓangaren annabi ne ya zo da shi a jikin manzo Allah shi wannan hatimin annabta. A cikin daren da aka haifi manzon Allah akwai wani Bayahude a Madina, tunda a Makka, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ce Ahmad da dukka haka Allah ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud. Sai ce zalika masaluhum fit tawra wa masaluhum fil injil. Shine muhallin shahid da nake son kawo. Saboda ko wannan bai Yahuda yana bi layi layi, kwararo kwararo, unguwa unguwa, yana tambayar ina ne aka haifi abin haihuwa. Ba kuma ta riga ta tafi. Da Yahudawa suna ƙalubalantar Larabawa, Ƙuraishawa, saboda babu malamai a cikinsu. A lokacin da aka turo manzon Allah, mutumin da zai iya karanta takarda ya gani ko ya rubutu, bi ayyi zambin utilat. To Allah tabaraka wa ta'ala ya turo manzon Allah cikin Larabawa, ya fifita duniya. Sai Ibrahim yana bada wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun fa asharaqat al arja bi tal'at Ahmad. Manzon Allah ya bayyana duniya tumbin zalunci ne kawai, yadda ka san rayuwar dabbobi, yadda zaki zai buga da ko mazo ko barewa a daji ya turmishe ya kace kace da ita, haka Larabawa suke yi. Ai ta faɗa akan ƙwan kaza, akan ƙwan kurciya, sai shekara 100 ana zubar da jini. Annabi ya zo sulbin ɗin matsala gaba ɗaya a shekaru 23. Rasulullahi kenan. To shi muke zama saboda mu ji daɗi. Ukarriru taslimal habibi kala huwa maf'ulan li ajlihi ne yanzu. Yace ina ambatan taslimin manzon Allah ina mai jin daɗi. Wani gurin ka ya ce uhibbuka shakhsan min qabla an tajzilan nada. Inji shehu yace ya Rasulullah, wallahi ni kai mu kawai uhibbuka shakhsan, ni kawai ya Rasulullah kai mu, ba wai sai an ban kaza da kan. Uhibbuka shakhsan min qabla an tajzilan nada, ina son ka kafin ka ban komai, domin kyau annabi ne. Li'anna jamalan fil wujudi bi asrihi idza zahara al mahbub fil himi yankatim. Bihi kyau gaba ɗaya idan annabi ya bayyana to babu kyau sai annabi. Falaysa jamalun ghayra wajhil mudassir. Haka ya kafi manzon Allah. Sayyida Amina ta shayar da manzon Allah ‘yan kwanaki kaɗan. Sai da Suwaiba Asulamiya bai wannan Ta Abu Lahab, wadda Abu Lahab ya yanta ta saboda farin cikin haihuwar Annabi a ran Litinin. Shi Abu Lahab, bayan manzon Allah ya kai level ɗin annabta, abin ya kace masa, ya yi gaba da manzon Allah tunda aka saukar da wa'azara shi ta kalakar. Abin da nake so kawo ba ƙawaita zan ba, amma dai farin cikinsa na Litinin ta sa ran Litinin Abu Lahab ɗan aljanna ne. Da ya sake yin farin ciki ran Talata, da shi kenan, da ya sake Laraba ala tagwaninta wadda Shehu ya sake na Sayyidina Aliyu na irin Hindu ɗan Abi Hala, ausafu Rasul, akhlaqur Rasul. Wannan ƙabiya ta a farkon ba da na hawan marabi yalma'u fa habbi ra'an iz yalma'u al-barqu yadma'u lamata bi wahanin wanka hisa sababatan wala taraka dam'in sa'atul hayy yahdu, inda shi yake cewa wa akramahu al-maula ajallahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma rabbana tanharwan. Kaka ji an ce ma wai an wuce gona da iri, ba a ga gonar da ballantana irin Annabi gaban halitta ne. Sai wa akramahu maula, Allah ya girmama manzan Allah. Da ƙarshe ma ji muka Allah neman yardar manzan Allah yake yi. Ayo, Qur'ani ne. Yardar manzan Allah Allah yake nema. Shi sa munafukai suna so su burge Allah, ce kafa burge ni. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Ku tafi ku nemi yardar manzan Allah. Ba ta an yurduhu ma ba. Wallahu wa rasuluhu larabci ne. Dir wato lamiri yana koma a sunan da ya zo na ƙarshe ne. Wa rasuluhu a haƙƙu, ba ta yi wallahu wa rasuluhu a haƙƙa an yurduhu ma ba. Gurin Annabi ne, in Annabi ya yarda da kai, Allah ya yarda. In Annabi ya hannu da kai, Allah ya yi hannu da kai. Innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. In da kai hannu da Annabi da sahabbai sun yi tabba, ya ce laqad radiyallahu, kaga gariba kenan. Laqad ya kawo harfin taqiqi. Laqad radiyallahu anil mu'minina, yaushe? In yubayi'unaka, tunda suka yi hannu da ke ta shajara, to wasu suna neman yadda su je wurin Annabi. Sai Allah ya ce a ƙarshe ma ni ma yaddar Annabin nake nema. In an yi taron farko da ƙarshe, farko da ƙarshe, mutum da aljan a gaban Allah ranar tashin alƙiyama, Allah sai ce wala sawfa yu'tika rabbuka, da sannu ubangijinka zai dinga tila ma, ya baka, ya baka, ya baka, fatara ba sai ka yadda zan ƙyale, sai ka yadda. Kaga sai Allah ya yadda, sai manzon Allah ya yadda. Ina ka shabra yana ridal munhamin na matsalabi hina ma niltu ridahu hawadka fi jami alladhi rumtu wa yasgharu fi ayni tiladi wa tarifi li tarki ridal mahi hayati wa in mitu. Yaddar manzon Allah, kan mu nemi yaddar manzon Allah alaihi salatu wa salamu li rubi rasulullahi kullu sana. Saboda haka Allah ya kira manzon Allah, ya bashi Alqur'ani mu'jiza. A cikin Qur'ani aka dinga bayyana mu'jizozi irin su subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. Wani gurin ka ji wannan jami'in idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa huwa bil ufuqil hatta fa awha ila abdihi ma wai wahayi ga bawan nan nasa Muhammad Abdullahi sayyidu kalbihi kenan. Ma har sai da Aisha tace wai me ne? Sai ce ai ba kai daga ni sai Allah, ni din shi din. Ba wa ila aqafatu marunahu ala ma shine me akai zan Allah ya ga Allah da idansa na sama, shi manzon Allah ya ga Allah. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce. Kuma haka sai Baran ya ce ra'a rabbahu haqqan bi aini wa surati wa kullin suwa hadha wa ra'a wa ra'i. Ga tsagewar wata, ga tasbihi na ɗauko a hannu, ga tasbihin abinci, ga kututturen dabino.
Ga dutsen Uhudu ma harrakawa yake da ya ji manzon Allah. Yace Jabal Uhud yuhibbuna wa nuhibbu. Mu tsaya haka, Allah maimaita mana. Yawa sai wata shekara sai a dora. Saboda haka muna godiya da kuka mana shaida da kuma mutanen Alharawa, mu ma Allah za mu raba Alharawa. In sai zuwa muna dawowa muna ziyarar manzon Allah. Domin ziyarar manzon in mutum ya je maka da ziyarci manzon Allah ba, ya yi hajijiya. Hajijiya ya yi sai ka ziyarci manzon Allah. Wa man kana yadkhulu madinata zahiran siwahu fa inni ji'tu ahmada zahira lahu al-masjid al-a'la wa daha bushiduhu wa atahu rawd al-janan mujawira. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.